Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Health Talk. Kamar dai kowane lokaci, shirin Health Talk shiri ne wanda yake magana kacokan akan abin da ya shafi lafiyar al'umma, inda muke kiran ƙwararri mu zauna da su don ba wa al'umma shawara akan abin da ya shafi lafiyarsu. Wanda yau cikin ikon Allah muna tare da Dr. Salahuddin Bello, wanda ma'aikaci ne a makarantar aikin jinya da ungozoma da ke nan cikin jihar Katsina. Dakta, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Oh, barka dai.
To alhamdulillah dakta, kafin mu ci gaba za mu ɗan je mu dawo nan ba da jimawa ba insha Allah. Jama'a dakace mu, za mu dawo nan ba da jimawa ba. Cutar daji ko kansa a turanci cuta ce da ke faruwa a sanadiyar girmama da yawaitar da ƙwayoyin halittar ɗan adam na sel kan yi babu kai babu gindi, tare da watsuwa zuwa sassan jikin ɗan adam. Cutar za ta iya samuwa daga ko'ina ta ga dama a jikin ɗan adam wanda ke da irin waɗannan ƙwayoyin halitta na sel da aka ƙiyasta sun kai tiriliyoyi. Su dai waɗannan ƙwayoyin halitta sukan samu ne da yawan da ba shi da adadi ta hanyar hayayyafa, sukan kuma samar da sababbi da za su maye gurbin waɗanda suka lalace ko suka mutu a sassan jiki na ɗan adam. Sai dai akan samu akasi a wasu lokutan, inda wannan tsari ke gamuwa da cikas, inda su lalatattun ƙwayoyin sel ɗin marasa amfani ke yaɗuwa tare da mamaye wuri a lokacin da bai dace ba, sana su haddasa kumburi ko gululu da ka iya zama kansa ko wata matsalar da za ta iya barazana ga rayuwar ɗan adam. Cutar daji ko kansa ba cuta ba ce da wani ke iya ɗauka zuwa ga wani, sai dai cuta ce da ke faruwa a sanadiyar cancanzawar ƙwayoyin halittar gado na jins. Sakamakon bincike-binciken cututtuka da aka gudanar a shekarun da suka gabata ya tabbatar da cewa nau'o'in cutar kansa da ke kan gaba wajen yaɗuwa a nahiyar Afirka sun haɗa da kansar mama da kansar bakin mahaifa da kansar mafitsara da kansar hanta da ta hanji. Sai dai wani binciken da wasu ƙwararru a harkar kiwon lafiya a Najeriya suka gudanar na tsawon shekaru 10 ya nuna an samu 'yan canje-canje dangane da yaɗuwar cutar a yankin. Cutar kansar dai wata babbar matsala ce ga harkokin kiwon lafiyar al'umma a faɗin duniya da ke shafar maza da mata da yara da kuma manya. Cutar ta kasance ta biyu a cikin cututtukan da suka fi haddasa mutuwar jama'a a ƙasashen da suka ci gaba, kuma tana ɗaya daga cikin cututtuka uku da suka fi kisa a ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya. Mutum ɗaya daga cikin mutane biyar kan samu cutar kansa a lokacin rayuwarsu, sana namiji ɗaya daga cikin maza takwas da mace ɗaya daga cikin mata 11 kan rasa rayukansu a sanadiyar kamuwa da cutar kansar. Inda a halin yanzu akwai mutane kimanin miliyan 50 da ke ɗauke da cutar a duniya baki ɗaya. A cewar wata cibiyar yaƙi da cutar kansa ta duniya, ko a shekarar 2020 an ƙiyasta samun sababbin kamuwa da cutar kimanin mutum miliyan 19.300 da mutuwar mutane kimanin miliyan 10 a duniya baki ɗaya. Alƙaluman sun kuma nuna cewar an samu kashi 5.7 na sababbin kamuwa da cutar ne a Afirka, inda aka kwatanta da kashi 49.3 a Asiya da kashi 22.8 a nahiyar Turai da kuma kashi 20.9 a ƙasar Amurka. A cewar masana harkar kiwon lafiya, kansar huhu ita ce akan gaba wajen kisa a tsakanin maza da mata da kashi 18 na jimlar waɗanda ke mutuwa a sanadiyar cutar ta kansa a duniya. Sai kansar hanji mai kashi 9.4, sai kansar hanta mai kashi 8.3 da kansar tumbi mai kashi 7.7, a yayin da kansar mama ta ɗauki kashi 6.9 na mace-macen. Hakika gwajin kiwon lafiya akai-akai na da matuƙar muhimmanci wajen gano cutar da wuri domin neman magani a kan lokaci kafin ta yi wa wanda ya kamu da ita mummunar illa. Jama'a barkamu da dawowa. To likita, barka da zuwa a cikin wannan shiri na Health Talk.
To barkamu.
Insha Allahu a yau kamar yadda muka yi magana, za mu yi magana ne akan cutar kansa. Shin likita, me ake ce ma kansa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ita kansa wani abu ne wanda da Hausa za mu iya fassara shi mu ce sankara kenan. Sankara kuma a Hausa in muka ce sankara, kaman irin abubuwa na gona wanda muke irin su kaman dankali da waye, in muka ce aina wannan abun yana da sankara, mun san cewa Akwai wani ɓangare daga shi, ko kuma duka shi ko ɓangaren shi ya samu matsala ta yanda ba za a iya cin shi ba. Kuma mutum ya ci, zai iya
zama ya cutar da shi.
Cutar da shi. To ya samu sankara kenan. To sankara ma tana faruwa da shi ɗan adam ta yadda cells ɗin na jikin shi za su iya samun sankara. Ya zamanto to ya cell ɗin za su iya samun sankara? Shine akwai wani abin da ake ce ma cikin cell da ake ce ma nucleus, center, a tsakiya yake. To a cikin wannan nucleus ɗin akwai abin da ake ce ma DNA. DNA kuma mun sani shi ke determining ɗin gene na ɗan adam wanda mutum zai iya gado daga uwa, daga uba da sauransu, kakanni. To wannan DNA ɗin shine ke bada oda ga wannan cell ɗin, saboda lokacin da aka haifi mutum yana jariri, amma me, due to growth and development, saboda wannan cells ɗin suna girma, suna ƙara girma, a hankali a hankali, sai mutum yana girma har ya zamanto ya zama babban mutum saboda wannan girman da cells ke yi.
suna canzawa
So idan aka samu matsala, wannan DNA ɗin ba sa ba da umarnin da ya kamata su ba da a wannan cell ɗin. So sai kaga an samu wannan abin da ake ce ma sankara. To sankara kuma, sankara wadda kansa ta rabu biyu. Akwai wadda ake ce ma benign cancer, akwai wadda ake ce ma abin nan malignant cancer. Benign ita ce wadda in ta faru a wannan area da ta faru a cikin jiki, so ba ta tafiya, ba ta yin hijira. ta je wani wuri za ta tsaya.
Nan kaɗai za ta tsaya. Ba za ta fantsama ba.
Eh, misali kaman wani abin da ake cewa fibroid wanda yake faruwa cikin mahaifa ta mata. To wannan abin shi ma cancerous cells ne, amma ba sa hijira, to ba su da matsala. Amma akwai wadda su malignant din suke hijira. Daga nan inda suka fara za su iya tafiya wani wuri kuma ɓangaren jiki su je su yi illa.
Su riƙa tafiya ko su watsu.
Su watsu, su yi illa, su yi metastasizing, su watsu. So kuma a likitance ita kansa ana ce mata neoplasia. Wato me neo kenan, sabo, plasia growth, wato kan new cells growth, abnormal new cells growth, kamar yadda na yi bayani a baya. Za su riƙa, saboda wannan DNA din ya samu matsala, za su riƙa bai bada bai bada umarnin da ya kamata ya ba wannan cell ɗin.
Bai ba da abin da ya kamata ya ba da ga jiki. So rashin bayar da umarnin a daidai sai ya jaza wurin ya
saboda yana continue to grow. Saboda ta haka ne mutum zai girma, duka ɓangaren jikin shi zai girma daga jariri zuwa har ya zama adult. So wannan a taƙaice wannan shine cancer.
To likita, kansoshin Kansa suna ne ɗaya ko kuma sankara suna ne ɗaya, amma akwai kashe-kashe da yawa. Akwai wadda ke kama mama, akwai wadda kuma ke kama ƙofar mahaifa ma da sauransu. Shin bayan wa'annan wuraren, da wane waje da wane waje kuma ake iya samun kansa a jiki? Ko dukkan jiki komai na iya zama yana iya samun kansa?
Shi sa aka ce ita kansa ai za ta iya kama kowane ɓangaren jiki. Saboda aka ce akwai, yanzu an yi estimating cewa akwai kansa fiye da 200 kala-kala na kansa wanda za ta iya kama Banda kamar yadda ka ce wadda za ta iya kama bakin mahaifa, da wadda za ta iya kama nono mama, da wadda za ta iya, akwai brain cancer wadda za ta iya kama cells na kwalwa, akwai colon cancer wanda za ta kama na abin nan yan ciki.
wanda ke cikin jikin ɗan adam. Yan cikin mutum.
Yawwa. Sannan kuma akwai kowane akwai pancreas, kowane jiki, liver cancer, anta, duk wani ɓangaren jiki, duk wani organ system zai iya kamuwa da zai iya zama abin nan cancerous.
Kowane ɓangare na jiki Na haka ne.
Wata kan zai iya kamuwa ya zama to a ce wannan part of the body is cancerous.
Na gane.
Ya samu abin da ake ce ma kansa.
To alhamdulillahi. Likita, waɗannan alamomi ne za su fara bayyana a jikin mutum wanda za a fara tunanin cewar lallai wannan mutumin yana ɗauke da wannan cuta ta kansa?
So alamomin dai suna da, akwai alamomi da yawa. To amma kaga shi cuta, misali za ka ga wannan alama ta wannan cuta ta ɗan tana kama da wannan alama ta wannan cuta.
Akwai kamanceceniya
Ya danganta kamar in ka ɗauki irin su HIV, AIDS, diabetes da sauransu, za a ci za ka ga, to sai ga su abin nan, saboda jiki ɗaya ne, kuma duka systems na jiki za ka ga suna contributing ne, suna zai work hand in hand. To saboda haka sai ga symptoms na wannan cuta kamar ɗaya ne da symptoms na wannan cuta.
Yayi kamanceceniya da na waccan cuta.
Yawwa. To cikin dai yanayikan da za a iya gane cewa mutum likely yana da kansa shine kamar weight loss. Mutum zai za ga nauyin shi zai iya ragewa.
Nauyi zai ragu, bai da nauyi na jiki.
Yawwa. Weight loss kenan. Yawwa. Sai irin fatigue, Mutum zai ji kawai irin ya gaji, jikin shi ya mai nauyi.
Ko da yaushe ka ci gajiya ta kama ka.
Muscular wasting. Mutum zai ji
Joints ɗin shi yana cicciwo kowane ina cikin jikin shi,
jikin shi da sauransu. Kaga wannan irin wannan symptoms din su ma suna akwai they are associated to irin kamar HIV.
Suna da Alaka da
Mutum na da HIV. So shi sa za ga symptoms din wasu. So the best thing da mutum ya abin da ya kamata yi shine ya je a duba a gano actually cancer ce ko wani abu ne daban.
Haka. To likita, idan mutum ya kamu ko kuma yake jin alamun wannan, bayan ya je ya duba aka gaya mashi lallai yana ɗauke da wannan cuta ta kansa, shin menene abubuwan da ya kamata ya yi ko kuma ya riƙa yi kenan?
Akwai abubuwan da muke ce ma risk factors, wata kan abubuwan da in mutum na yin su a mu'amalar shi ta rayuwa za su iya jawo mai wannan kansa. Misali kaman shan taba, smoking kenan, cigarette smoking. Saboda ita a cikin ita abin nan taba akwai abin da muke ce ma nicotine. To wannan nicotine element ne na daga wannan kwalta wannan wadda ake sawa, ake shimfiɗa, ake hanya da ita.
Kwalta wannan da ake titi da ita.
Yawwa, to yana akwai some element of nicotine cikin ta.
Wasu abubuwan da ke cikin
Yawwa, wanda in mutum yana ta sha zo akwai filter da aka yi. To amma with time, over time, mutum za ka ga yayi shekara shekaru yana sha, a hankali a hankali wannan nicotine din yana zuwa yana yana zuwa ga huhun.
Ko da kaɗan kaɗan yake zuwa. To, sai ya taru.
Yana da kaɗan kaɗan over time. Shi yasa za ka ga mai kansa ba mai shan taba over long time yana da wuya ka ga bai kamu da lung cancer ba.
Cuta ta huhu.
Huhu.
Ko kansa ta
Kansa, hunhun ya zama cancerous saboda hunhu wani abu ne mai taushi wanda saboda kamar balloon yake, ka shaƙi iska ya cika, sannan kuma idan ka maido lumfashi kuma ya ɗinke.
kuma ya matse.
To kullum ana so ya zamanto yana taushi. To in wannan nicotine din over time akwai wani surfactant da ake cewa, wani ruwa ruwa da ke zuwa yana making din shi very soft.
Ya taru.
To idan ya zama to duk cells din su, wannan alveoli cells din na wanda suke making din shi lung din, so in suka zama sun zama dead saboda to kaga ba surfactant production wanda zai sa wannan hunhun ya riƙa zama ya taushi, kai lumfashi lahiya lau, sai ga ana samun breathing arrest.
Ya zama ya zama yana laushi ɗin. Tunda yana da wahala wajen
Breathing arrest, kaga mutum ya kasa lumfashi. So kuma in ka examine, inda zaka examine din lung na mai wanda ke da lung cancer, za ka ga cewa ya kai compare shi da wanda bai shan taba, za ka gan shi na mai shan wanda bai shan taba lafiya lau.
Ya sha bamban da
Za ka gan shi yadda kalar shi normal architecture din shi, ko na mai shan taba za ka ga ya baki. To shi yasa za ka ga kuna tare da mai shan taba ma kuna iya rabuwa a ce ma ya mutu. Yana iya zuwa kasuwa ya dawo a ce ya mutu, saboda zai iya samun abin nan arrest na Breathing arrest, kawai kasa yin lumfashi.
Attack ko da wani lokaci.
To in kuma mutum ya kasa lumfashi, ai kan easily mutum ya mutu.
Gaskiya ne.
Sai shan giya. Shan giya ma, alcoholic drink, saboda kaga jinin dan adam akwai abin da muke ce ma abin nan pH, hydrogen ion concentration na blood din mutum is always fixed, 7.4. So idan mutum na shan taba, na shan giya, kaga za a iya samun acidosis a jinin ko alkalinosis ake cewa.
giya.
So kaga zai iya tampering da function na jikin, especially kidney, a samu renal failure ko wani abu something like that, because so kuma za a iya samun akwai kuma blood cancer wanda ake ce ma cancer jini. Duk shan giya zai iya jawo wannan abu.
Jaza a samu wannan cancer.
Sannan sai obesity. Obesity, kiba kenan. Masu kiba ma suna da, they are at risk of contracting cancer.
Dan tumbi nan da ake dan ajiyewa.
Ba ma tumbi ba, normal general jiki.
Ƙiban jiki haka gabaki ɗaya.
So duk masu kiba gaskiya suna da high risk na kamuwa da cancer.
Subhanallah.
Sannan sai nutrition ko diet, ya danganta ga abincin da mutum ke ci. So gaskiya, especially ina so in kira ga mutane yanzu, abincin da ake ci suna contributing na kamuwa da mutane suna Za ka ga ta zama yanzu nowadays ta zama rampant compared to olden days, can can shekaru na baya, saboda abincin da muke ci yanzu akwai canned food, abinci na gwangwani haka.
Kansa. Kamuwa da kansoshi. Wanda da labarin ta ake ji.
Za ka je supermarket ka sau irin waɗannan abubuwan.
Ka so kaza gwangwani ko waken gwangwani da sauransu.
So akwai chemicals da ake sawa ana preservatives wanda ake su ma suna da high risk of mutum ya samu kansa.
Preservatives.
So sai mun kula da wannan abubuwan. Shi yasa kaga kaman Allah da ya ce ai bai cuta ba sai da ya magani. Wannan abubuwan fruit ɗin nan, vegetables, duk suna da antioxidant. Antioxidant shine
Wanda idan kana ci za ka samu kariya.
Wani Sinadari ne a ciki wanda Allah ke halitta a cikin irin wannan fruits din da vegetable wanda suna kare mutum da kansa, irin su karas, irin su cucumber, irin su mangwaro, su Pawpaw, gwanda da sauransu, duk suna da wannan antioxidant din.
Wanda ke bada kariya. Cucumber, kabeji, mangwaro ma.
In mutum na amfani da su, za ga mutanen da su duk abin da suka gina kansu ne, za ga ba su da wannan abubuwan.
Da su ba artificial.
Amma mu duk wannan canned food da muke amfani da su, duk suna sa muna zama at risk of cancer. Sannan kuma petrochemicals, abubuwa wanda aka yi da petrochemicals kamar irin su robobi, za ka ga abinci yana tafasa, an zuba shi cikin roba.
Plastics. Ko an zuba Cikin roba.
So sai ka ga ya taso ya yi reacting da abincin. So in mutum na ci hankali hankali zai iya akwai roba, in ana ta sa mata abinci mai zafi yau da gobe da gobe, in ka zo ka lasa ta, kana jin tana ɗaci.
Kamuwa da Wannan gaskiya ne.
Saboda ana samun reaction.
Kamanninta ma kan canza.
Shi sa ita duk abu wanda aka ce roba ne, petrochemical ne, yanda abubuwan da aka yi petrochemical roba ne, to ana son ya zama to duk abin da za a sa mai abu mai sanyi, ba abu mai zafi ba. Yanzu kaga kamar irin wannan unhealthy habit na masu shayi, za ka ga duk da kofin roba suke amfani, Kuma sai ruwa ya tafasa.
Kofin roba ne ake sha.
To duk irin wannan yanzu sai ka taɓa ganin bature ba inda za ka gan shi wai yana sha ma shayi da kofin roba.
Kuma a zuba ciki. A sai dai ceramics.
Sai da ceramics, saboda ceramics ƙasa ce, ba ta da wani illa.
Ko glass cup.
Lafiya lau, abinci ma cikin ceramics abun nan zai ci.
Haka, gaskiya ne.
So muku za ka ga roba mai abinci, ta abinci mai zafi ya sha, ta zuba shi cikin roba, ta saidawa.
Awara mai zafi an ɗauko an sa cikin leda ma
To gaskiya wannan abubuwan suna da petrochemicals ne, su ma suna da high risk na mutum ya contracting yawa kansa da dai sauransu.
Kamuwa da wannan, To To alhamdulillah, likita, wani shawarwari zaka ba wa al'umma don kare kansu daga ɗaukar wannan cuta ta kansa?
So kamar yadda na ce, bayanin da ne na risk factors ɗin, kaga kamata ya kiyaye. In mutum na shan giya ya bari, in baya sha kada ya fara.
Ya fara.
Haka shan taba, in yana yi ya bari.
In baya sha
In baya, yawwa. Sannan obesity, ko mutum ya zamanto ya controlling in kibar shi.
Ya riƙa ɗan tada jinin jiki.
Exercise, shi yasa aka ce exercise yana da kyau. Mutum ya riƙa yin exercise yadda zai riƙa burning fat ɗin, ya riƙa ƙona wannan kitsen. So insha Allah zaka ga kuma yana ƙara cardiovascular function ɗin shi. Za ka ga insha Allah ba wani matsala, ba zai samu irin wannan abun ba. Da kuma kaman irin ta bakin mahaifa da ake cewa, kaga akwai abin da ake ce ma pap smear ake masu. So ya kamata mace, especially in ta aure ko tana haihuwa, ta je a riƙa mata wannan screening ɗin dan ta preventing kanta daga kamuwa da kansa, da kuma irin su abin nan da ake musu, vaccination ɗin da ake musu.
Kanta daga kamuwa da ita wannan cuta ɗin. Haka.
So duk ya kamata a ce suna kula da wannan.
To bayan shi, likita, wani kira za ka yi ga gwamnati, tunda har ledojin nan da kuma irin plastics nan, plates nan na cin abinci, ga su suna da rawar da suke takawa wajen yada ita wannan cuta ta kansa? Wani kira ne za ka yi ga gwamnati, tunda abin dole sai gwamnati ta shigo ciki wanda za ta taimaka, saboda ita ke da doka da hani? Wani kira za ka yi wanda za a samu sassabci akan ita wannan hanyar?
To gwamnati ita tana da ƙarfi. Ya kamata a ce a riƙa yin wani abun da ake cewa public awareness. Wato kan riƙa wayan ma mutane kai, wanda bai je makaranta ma bai san me, to a riƙa wayan mutane kai su sani cewa amfani da roba kai, in ne amfani da roba fa mai roba na sa riƙa sa mata abubuwa masu zafi da waye waye, zan ina cutar da kaina, kuma yana at high risk na kamuwa da kansa.
Kansa.
So ya kamata a riƙa public awareness, saboda gwamnati za ta iya komi. Za ta iya ɗaukar waɗanda za su sa su yi wannan public awareness ɗin da sauransu.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
So ina da ita dai gwamnati gaskiya wannan awareness ɗin kusan zai zama shine the major abin da za ta iya yi, saboda za ta iya sa faɗakar da mutane, kamar ni da na sani, kaga ba zan yi ba, amma waɗanda ba su da ilimi sai a dan faɗakar da su, a wayan musu da kai, sai kaga insha Allah an kiyaye.
So, a wayar da kan mutane su gane illolin Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah rabbil alamin. Likita, gashi mun gangaro, kuma ga lokaci zai mana halin nashi. To amma muna ga za mu dakata a nan, sai sati mai zuwa idan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu, za mu sake gayyato ka ko dai da wata sabuwar cutar ko kuma a'a mu dasa daga inda muka tsaya don a ƙara buɗa wa mutane abin su fahimce shi yadda yake. Likita, mun gode ƙwarai, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
Masha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu a dai wannan tasha tamu ta Blue Sound TV insha Allah.